Wallahi normal dan uwa, ya hidima, ya jama'a, ya ƙoƙari, kwana biyu. Ka gane, ba fa wani issue ba ne wani na a zo a gani. Gani ne ta yi posting a status ɗinta na WhatsApp. Kamar wani ne ya ɓata mata rai ko wani makamancin haka. Ka gane, to normally ina wasa da muna wasa da yarinya, tana min wasa haka ta tsokane ni, ni ma nakan tsokanar ta haka. Ka gane, sai na ga ta yi posting alamun ko an ɓata mata rai ne, sai na ɗan tura mata emoji ta WhatsApp ɗin. Na ce Allah ya ƙara, ina ɗan murguɗa mata bakin nan, ka gane? Kawai yarinyar nan gaya maka sai ta yi mounting maganar da na gaya mata. Kawai sai ta tafi kuma still ta je status ɗin nata, kawai ta rubuta wai ai in baka yi haka ba dama Malam Ali kwana in ba a san baka nuna kai jahili ba ne, jaki, dabba da kiki. Ta rubuta a status, which is kowa ya gani, kowa ya gani, ga sunana nan, ka gane, ga lamba ta nan. Sai abin yawan mamaki, na ce a'a, ya ban gane wannan yarinya yara ya za ta min haka? Ya za a yi normal muna wasa da ita kawai dan na zole yake? Ai idan ma hakan zaki faɗa, ki gaya min daga ni sai ke. Na rantse da girman Allah brother, idan da a ce yarinyar nan irin like ta mun irin ta gaya min ne private daga ni sai ita, na rantse da girman Allah ko da kai ba zan yi in kalle ta ba. Amma ki ji cikin ki je status ɗinki, baki san su waye suke viewing status ɗinki ba, mutane nawa ne, wani ma zai gani baka san ka ya gani ba, irin masu ɓoyewa su ba su kalli status ɗinka baka san sun kalla ba, mutum ne su kalla. Kawai yarinyar nan ta yi wannan abin, raina ya ɓaci, ya ɓaci. Mutane aka waɗanda suka ganin status ɗinta aka fara kira na, me ya haɗa ka da Rayya ne haka ta je tana ɗuɗɗura maka, tana gaya maka magana a status ɗinta, irin wanda suke viewing status ɗinta kenan. Sai na duba na gani, raina ya ɓaci, raina ya ɓaci sosai. Shine fa na yi mata wannan voice note ɗin fa, na zazzage ta ni kuma, ka gane, which is ni duk wanda ya san ni, duk wanda ya san ni, wallahi tallahi brother, ba wani mahaluki da zai ce yau ni wai ya taɓa ganin abokin faɗa na. Ni ba rigima nake ba, ba ma na shiga harkar mutane ni, astaghfirullah wa atubu ilai. Ni kawai na ɗauki kowa abokin wasa da dariya na. Duk wanda ya san ni ma ya san ni mutum ne mai zolaya, mai tsokana. Duk wanda ya san ni, in dai kana mu'amala da ni, ka san ni mutum ne mai tsokana, mai zolaya. So dan me dan na miki wannan tsokanan, zan na zolaye ki kawai zaki wannan, which is ke ma kina tsokana ta, kina zolaya ta, zaki ɗauki wannan baƙaƙen maganganu, rashin mutunci na cin mutunci ki gaya mini, ka gane? To shine fa raina ya ɓaci, na zazzage ta. To aiko in gaya maka shine zagin da ne mata, ta je ta yi screen recording, ta je ta yi posting a Instagram, ta yi tagging ɗina, hada tagging ɗina, ta yi tagging ɗina, tana faɗin baƙaƙen maganganu, ta ce kaza, ta ce kaza, which is tun a WhatsApp ɗin daman ta zazzage ni, ita ma ta zazzagi iyayena da sauransu, which is dai an yi dai abin da dai ba daɗi. Na zage ta, zage ni, which is ka san zuciya ba ta da kashi dai da ka kai ga controlling fushinka wani lokacin, sai ka ga abu ya zo ya fi ƙarfinka. So I couldn't control my temper wani lokacin har na zo na zage ta, da tunda na ga ta min wannan cin mutuncin, ita ma ta zage ni, ka gane? So ka ji fa abin da ya faru, ka ji abin da ya faru. Ta yi post na Instagram, ta yi tagging ɗina, tana faɗi makayin maganganu, ni kuma ban tanka mata ba. Tun daga wannan zagin da na mata a WhatsApp ban ƙara ce mata open ba. In fact ma na yi blocking ɗinta, na goge lambobinta duka gabaki ɗaya. Za a gani a post ɗinta tana cewa ai Malam Ali Kwansa, in tunda ka yi blocking na goge lambobi na, baka tsira ta nan ba, waye kaza kaza kaza. So abin ne dai ba daɗi. Ubangiji Allah ya kiyaye, wallahi tallahi Allah ya sa mu dace. A'a, wancan fa na wannan ne yake da suna allocation ne fa, a set ne aka samu, ka gane, ne rashin lafiya. A wancan ni ba ita nake zagi ba, ba da ita nake ba. A set ne aka dan samu problem, ka gane, ban da lafiya kusan tun ƙarfe 10 na dare na dinga rashin lafiya a Jigawa. Ban da lafiya sosai, ciwon ciki da malaria, ulcer na ya tashi kuma still ba su kai na asibiti ba. Na yi complain ba a kai na asibiti, sai ni na ɗauki nauyi, na yi wa kaina komai, na kai kaina asibiti. Sahabi da wasu 'yan mata su biyu suka haɗu suka kai na asibiti, ka gane? Na je na yi sponsoring, na ɗauki nauyin kaina wa komai, ka gane, ne komai da komai da kaina. Su ba su yi ba fa, su ba su yi komai ba fa, in gaya maka. Shine Aka kirawo su a waya, waɗanda suka kula da ni, suka tsaya kai da kafa, suka kula da ni, suka nuna, suka bani kulawa. Wai aka kirawo su a waya ake ce musu, wai me yasa wai suka kula da ni, wai me yasa suka bani kulawa? Which is kaga kenan da mutuwa zan yi, I don't know, so ake in mutu kenan. Kaga fim ya zama hauka kenan, ko kuma fim ya fi rashin lafiya, fim ya fi lafiya kenan. So which is ni kuma lafiya ta ita ce priority dina. Ka fahimce ni? In ba lafiya ba za ka iya yin fim ba, ma abin da za ka yi in ba da ma ba za ka iya yi ba in baka da lafiya. Ka gane? Wannan fa shine abin da ya bata min rai a wannan yarinyar ta kira ta PM, production manager din ta Kwana 90, ta kira wasu take gaggaya masu baƙaƙe maganganu, wai me yasa su kula da ni? Which is ita kuma yarinyar na san ziga ta akai, ziga ta akai. Ita yarinyar ta kira wa yancan ta gaggaya musu magana, na san ziga ta akai. Akwai wani Gulu cameraman, shi ya ziga ta. Ka gane? Which is bidiyon ma da aka yi da na je ina wannan bambamin bala'in a ranar, bidiyon ma da aka yi ina ganin shi lokacin da yake bidiyon, yana saman bene. Shi Gulu din shine cameraman na Kwana 90, Ahmad Gulu. Ka gane? Ina ganin shi lokacin da yake bidiyo da waya. Kawai shiru ne na ƙyale shi, mutum da na san cewa ba wani abu ne ba wanda zai zama na yake da suna za a ce ayi wane yayi wani abu wanda yake na kunya ko na cin mutunci, ko tunda lafiya, at least kana wa mutane aiki, su nake wa aiki, ba ni da lafiya, me ya kamata su sai su nuna mini kulawa, su bani kulawa, su nuna min cewa eh, wani mun san ba shi da lafiya, kaza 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 kaza. Amma ba ku nuna min kun zama da lafiya ba, wanda ya min sannan a cikin su. Kuma a na je na kai kai na asibiti ne kai na komai da komai, wasu su zo su kula da ni. Sahabi, in gaya maka, shi ya tsaya tsayin daga ranar sai da Allah tun ƙarfe 10 na dare, bawan Allah nan, har ƙarfe 4 na asuba suna kaina. Wai kuma su waɗanda suka min haka, wai su za a kira a gaggaya musu baƙaƙen maganganu. To ni abin da ya ɓata min rai, gaya musu baƙaƙen maganganun da aka yi. Ni ba wai kula da ni da ba a yi ba ne ba, no, akan meye ne su sun tsaya tsayin daka, sun hana idan su bacci, wai sun kula da ni, wai kuma a kira su a gaya musu baƙaƙen maganganu. Kaga to wannan shine abin da ya ɓata min rai. Shine na je na yi zage-zage, na faɗi baƙaƙen maganganu a wurin. Ka gane? Which is ba zai yiwu ba ne ba, ba zai yiwu ba a ce kana mutane aiki kuma ba su ba zai ba za su a damu da lafiyanka. Ka gane? So wannan shine abin da ya ɓata min rai a wannan lokacin. Amma wancan gaskiya ni ba da Rayya nake ba. A ranar da ma ne wannan abin, a ranar da ma aka ɓata min rai a Jigawan, ina gaya maka, a ranar ma muna tare da Rayya, a ranar ma muka dinga wasa da dariya da ita, ni da Rayya, ga ma kujera ta gata ta muna zaune a ranar. So ni ba Rayya ne wa wannan zagin ba a ranar. Wannan dai shine wanda ya haɗa.